Sadiya Haruna ita ce, ita ce, ita ce, ita ce. Sauran bayani, ƙarin bayani, me faru? Asalin sunana shine Abubakar Ibrahim, aka G-Fresh Alamin, Kano State Material, Angon Sayyada Sadiya Haruna, ba da kanku amma ke. So that's my name, man. Me faru? G-Fresh Alamin is a stage name and at the same time is sunan kakanmu ne, Alamin. So it's just like a family name zan saka shi kenan. So shine nan G-Fresh Alamin ta wannan. Sannan shi G-Fresh in stands for like G, every G, kowa ya ji an ce G yana da alaƙa da hip hop. Duk wanda ya san me culture na hip hop, in aka ce G wane, G wane, yauwa, to shine. An haife ni a garin Kano, Kano State a Brigades. Matakin karatuna shine Professional Diploma in Mass Communication Department. Kai, fara waƙa daban, yaushe na fara waƙa? Fara waƙa daban da shiga business ɗin waƙa daban. Na fara business ɗin waƙa duka duka yanzu shekara 7 zuwa 8. Amma kuma in yaushe na fara waƙa ne, ai tun a like irin ɗan ƙarami, irin ina ban fi shekara 6, 7, 10 ba lokacin na fara pursuing career ɗin waƙa.
Allah ne baka lafiya da ilimin yinta. Samun jiya.
Ok, na karanta waƙa ne kafin in fara waƙa? Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Ni na karanta waƙa kafin in fara waƙa. Deep down kusan in ce maka waɗanda suka yi encouraging ɗina ma da in yi waƙa Amerikawa ne. Which is duk wani wanda yake masani ya san menene, ya san wannan organization ne Artist Repertoire. Artist Repertoire stands for A&R. Yawwa, A&R shine Artist Repertoire. Yawwa. So ni I was one of their students.
Mommy, mommy, mommy,
Daddy, Daddy, Daddy.
Wai na fiye son mata,
Son mata.
Wai na fiye son mata.
G-Fresh Alamin mayan mata.
Kai, waƙoƙi na, na yi collabos da yawa, na yi waƙoƙi da yawa, na yi waƙoƙi da foreign artists, na yi waƙoƙi da Lagosians. Gaskiya ba zan iya cewa takamaimai ga yawan waƙoƙi na ba. Waƙar da na fi so a cikin waƙoƙi na ita ce Kano to California. Yauwa, Kano to California. Kano to California, waƙa ku zo mu rero. Jama'ar Najeriya ku buɗe
kunnuwa.
Masha Allah sarki mun yi godiya. Komai lokaci ne to yau na America ma
What's up? Yeah, come to California, can you feel me? Lagos to Australia, did you hear me? It's a true life story, listen clearly. So painful, so bad things learn about it. At the same time, people hear me talk about it. Please, let's try to love, love one another. I've been around the world seeing different faces, different people, a lot of talent has been wasted.
Me ya faru ta samo asali daga bad comments. Bad comments na mutane da suke mana akan TikTok ko akan every social media. In mutum ya yi bad comment sai in ce masa, "Me faru? Me faru za ka zo kana bad comment? Me faru?" Sadiya Haruna ita ce wacce tamu ta zo ɗaya da ita, ita ce matata wacce nake sa ran in tsufa da ita, ita ce, ita ce, ita ce, ita ce. Sauran bayani, ƙarin bayani, me faru? Eh, zan shiga daga ciki saboda gaskiya za mu shiga daga ciki saboda akwai abubuwa na 'ya'yan na'u, me faru, da muke da ake ta irin mana cece kuce da yawa, shi yasa ba za mu tabbatar wa da duniya cewar ga su takamaimai sanda za mu shiga daga ciki ba, amma muna fatan da Allah duk masoya su mana fatan alkhairi da addu'a. Yawwa, to shine magana. Me faru? Mahimmancin manhajar TikTok a waje na, TikTok ya mun komai.
TikTok ya mun riga, ya mun wando, TikTok ya mun komai da rayuwa. TikTok ya bani ɗaukaka, TikTok ya haɗa ni da kowa a duniya. Ina zaman lafiya da kowa, muna business da kowa duk duniya. Ba zan iya ce maka dan ƙasashen da nake ganin ba ni da mabiya daga TikTok ba su da yawa a duniya gaskiya. Gaskiya ni ina da wani irin tunani, ni ina ganin duk wani abu da mutum zai zo kan social media yana ƙoƙarin attacking ɗina da shi, to ni ina ganin ba ma wani serious abu ba ne ba da zai ɗaɗa ni da ƙasa ko ya dame ni. Ni kawai shi sa na samo kalma ta me ya faru? Kawai in ce maka me ya faru, in sha ruwan tsamiya ta me ya faru? Kawai in ci gaba da tafiya me ya faru? Kada ran kada ham.